للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu biye da mu ta wannan shiri na Bayyinat, wanda a ciki muke ƙoƙarin fito da ayoyi da ma'anoninsu. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara daga aya ta 58 zuwa aya ta 61, cikon ni'imomi guda 10 da Allah Ta'ala ya yi wa Banu Isra'ila. Daga cikin waɗannan ni'imomi akwai ni'imar ba su dama su samu wani gari wanda Allah ya sanya musu dokoki guda biyu. Doka ta farko shine su shiga wannan ƙofar gari suna masu ƙanƙan da kai da sujjada ga Allah, sannan na biyu su nemi gafarar zunubansu. Kuma sun yi haka Allah ya musu alƙawarin zai musu gafara kuma zai ƙara masu kyautatawa. Amma suka karya wannan doka, suka musanya, suka canza, ba irin lafazin da Allah ya ce su yi amfani da shi suka yi amfani da shi ba, sannan kuma suka canza aikin, suka canza faɗar. Don haka Allah Ta'ala ya saukar da rijizu daga sama a gare su bisa fasikanci da suka aikata, wanda dama fasikanci yana nufin fita daga ɗa'a, ko babban fita ko ƙaramin fita. Sannan kuma Allah Ta'ala ya gaya mana ni'ima ta ƙarshe ta 10 shine ni'imar da Allah Ta'ala ya musu na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya nemi ko suka nemi shan ruwa, suka roƙi ruwa, Allah Ta'ala ya bashi mu'ujiza ta hanyar ya daki dutse, ya daki dutse kuma Allah ya fitar musu da ruwa. Har ma ruwan abin mamaki shine aka fitar da shi ta hanyoyin ruwa guda 12 don ka a samu turmutsitsi, ka a samu cikowa. Kowace ƙabila aka ware mata ɓangarenta da za ta yi amfani da shi. Kuma Allah Ta'ala ya ce musu ku ci ku sha daga arzikin Allah, kada ku yi ɓarna a ban ƙasa kuna masu biyar da ɓarna akan ɓarna. To nan muka tsaya, sai Allah Ta'ala ya ce wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Kuma ka ambata daga cikin butulci na Banu Isra'ila da kangarewa da suka ce ya Musa, wato ko irin girmamawa nan ta ya annabi ko ya nabiyallah, wanda mu a cikin tsarinmu ba a kiran annabi da suna ƙarara haka, sai dai ya Rasulallah ko ya nabiyallah ko ya khalilallah, fidaka abi wa ummi. Amma daga cikin rashin ladabinsu annabi ma suka kira shi ya Musa, sannan suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa ba za mu ci gaba da yin haƙuri akan abinci guda ɗaya ba, kullum sai dai a sha darɓa a ci naman tsuntsu, ya ishe mu haka, mun ƙosa. Fada'u lana rabbaka. Sannan rashin ladabi na biyu suka ce fada'u lana rabbaka, ka kira mana Allah mahaliccinka, ba ma fada'u rabbana ba ko fada'u Allah ba. Sai suka jingina Allah zuwa ga Annabi Musa, ba su jingina shi zuwa gare su ba, wanda wannan shi ma akwai rashin ladabi na biyu cewa ba su abin nan ba. Sannan suka ce idan Annabi Musa ya roƙa musu Allah zai fita musu, ya khruj lana mimma tumbitul ard, zai fita mana daga abin da ƙasa take tsirarwa, wanda mun ce wancan ana musu ne daga sama, amma da yake su ƙasƙantattu ne sai suka nemi su koma noma, wanda sai ka noma ka jira ya fito. To shine aka gaya mana abubuwa jinsi guda biyar da suka faɗa suna son a fito musu da shi, wanda akwai dangin ɓaraguzai masu fito ƙasa, masu fitowa ƙasa, su ne irin waɗanda suke yin wato ‘ya'ya a tona a fitar da ‘ya'yan, shine jinsi na farko. Waƙitha'iha, sai kuma masu yaɗo, su ake kira kulubutu Da su duma da su kabewa da makamantansu, wanda su kuma jinsinsu a sama suke yin ‘ya'yansu, suke yin yaɗo a sama. Sannan suka faɗi jinsi na uku cikin jinsi na biyar ɗin shine wa fumiha. Fum ya haɗa da su albasa, ya haɗa da su tafarnuwa, ya haɗa da su wato dukkan dangogin irin waɗannan waɗanda suke ake sa su a miya don su yi ƙanshi ko su ƙara ƙanshi. Sannan wa adasiha, da adas. Adas shi kuma kamar tsiro ne wanda ya haɗa da gero da masara da sauran waɗanda suke tsiro ne ake shuka su. Wa basaliha, da kuma dangin albasa da su masu ruwa, su kuma masu yaji. To waɗannan su ne dangogi guda biyar da suka ce su ga abin da suke so. To shine Annabi Musa ya ba su amsa cewa to ai wannan ba ma sai an roƙi Allah ba. Qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khairun. Yanzu kwa nemi musanya ko canza abin da yake kaskantacce da wanda yake shine alheri. Don wannan ne ai ba ma sai an muku addu'a ba. Ihbitu misran, ku sauka a kowane gari ma, kowane gari kuka sauka za ku tara wannan shi ake nomawa, shi ake amfani da shi. Fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuke son ko kuke roƙa ko kuke tambaya za ku same shi a kowane gari akwai shi. Wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sannan sai abubuwa guda uku suka hau kansu. Na farko shine zilla. Allah ya ɗora musu ƙasƙanci, wato a cikin zukatansu ƙasƙantattu ne su. Wal maskanatu, sannan kuma Allah ya ɗora musu wato wulaƙanci, duk inda suke a wulaƙance suke. Illa bi hablin minallahi wa hablin minan nas. Duk inda ka gansu a duniya zaka ga dai suna cin alƙawari, suna cin wato albarkacin an yi wani abu, ko ana kallon su a matsayin wasu 'ya'yan Annabi Ibrahim a saurara musu, ko kuma akwai wata yarjejeniya da aka kulla da su wanda suke cin moriyarta. Shine Allah ya ce fa wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sannan kuma suka komo tare da ɗaukan fushi daga wajen Allah, wanda shine ma yafi, wato sun ɓata da mutane kuma sun ɓata da Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Wannan duka ka iya cewa kamar me ya jawo waɗannan abubuwan, to sai Allah ya gaya musu manyan laifuffukan su guda uku. Laifinsu guda uku ne ya jawo musu ƙasƙanci guda uku ya hau kansu. Kanu yakfuruna bi ayatillah. Babban laifinsu na farko shine kafircewa da inkari da jayayya da ayoyin Allah, sawa'un aya ce shar'iyya ko aya ce kauniya, duka suna da alamar tambaya da shakku akan waɗannan ayoyi na Allah, wanda mun ji guda 10 daga ciki. Sannan laifinsu na biyu bayan kafircewa ayan Allah shine wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, bighairi haqq, suna kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Kalman cewa ba tare da haƙƙi ba ƙara fito da laifinsu ne, don ba wani haƙƙi da zai sa ka kashe annabi. To ma kashe shin ma ba tare da haƙƙi ba, amma tukunna ga akwai wani haƙƙi wanda shari'a ta ce misali in mutum ya kashe a kashe shi, ko kuma in ya yi zina yana da aure an kama shi da shaidu ko da itirafi a kashe shi, ko in ya ba addini. To su annabawan da suka kashe bigairi haƙƙin ne ma, wanda ba za ma ka samu haƙƙin da za ka kashe annabi ba. Amma don Allah ya fito mana da munin yadda suka aiwatar da abin, cewa annabin Allah, kuma kalmar nabiyina cewa annabi shi zaɓaɓɓen Allah ne, kuma annabi ba ya zo ne ya aiki a biya shi ba, balle ka ce ya dame ka. Annabi ya zo maka da alherin duniya ne da alherin lahira. To duka wanda zai kashe annabi, to min babu aula ya kashe wanda ba annabi ba, don ba dalilin da zai sa ka kashe annabi. Shi yana da kyan hali, yana da kyan sifa, yana da kyan aiki. Ba wani abu da annabi zai wanda zai cancanci kisa. To tunda suka kashe annabi, wato ya nuna laifinsu ya yi muni da yawa. Kuma dan sun kashe wani ma, wa qatlun lazina ya'muruna bil qisti minan nas, suna haɗawa ma da kashe waɗanda suka yi umarni da. Sai Allah ya ce laifinsu na uku, wato zalika bima asaw. Wannan duka shi ma sakamakon laifuffuka ne da suka dinga yi, wani laifin na bin wani laifin. Kuma Allah ya ce wa kanu ya ataduna, sannan sun kasance masu ƙetare iyaka. Duk wata iyaka da Allah ya ɗora, ko ta halacci ko ta haramci, sai sun tsallaka ta. Domin iyakokin Allah iri biyu ne. Akwai iyakar da za a ce fala ta buha, akwai iyakar da za a ce fala ta ataduha. Idan iyaka ta halacci ne, sai a ce fala ta ataduha, an halatta maka amma kada ka tsallaka, ka tsaya iya halacci. In kuma ta haramci ce, sai a ce fala ta buha, kada ma ka je gurin. To su duka waɗannan haddodi na Allah guda biyu sun ƙetara su. Sun an ce su yi, sun ƙi su yi.
An ce su bari, sun ƙi su bari. Saboda haka muna iya cewa waɗannan ɓangarori guda biyar da Allah yake jarabtar ɗan adam, ba inda Allah bai jarabci Banu Isra'ila ci abubuwan guda biyar sun karya ba. Daga waɗannan ayoyin za mu fahimta. Abu na farko, Allah zai jarabce ka da cewa tashi ka yi. Za mu ga cikin abubuwan da muka lissafo akwai inda aka ce su yi suka ƙi. Me misalin inda aka ce su yi suka ƙi? Kaga an ce su shiga alƙarya suna cewa kaza kuma su aikata kaza. Kaga ba su ci jarabawar yi na yi ba. Sannan na biyu, in an ce su bari ba sa bari. Jarabawa ta biyu da suka faɗi shine Allah ya ce su yi su bari, sun ƙi su bari. Me misali? Ga gurare nan da dama da Allah ya faɗi cewa kasi kaza kuma suka je suka aikata abin. Sannan na uku shine in an ba su ba sa godiya. Duk waɗannan ni'imomi da Allah ya ba su yana cewa la'allakum tashkurun, la'allakum tashkurun, la'allakum tashkurun, ba sa godiya. Sannan jaraba ta huɗu, in an jarabce su ba su da haƙuri. Inda suna da raki, abu kaɗan sai kaga sun kama raki kaza kaza. Yanzu rakin ma ta kai an ma ba su ni'ima, amma suna rakin cewa ni'ima ba ta yi musu ba, a can a musanya musu da wacce ta fita koma baya. Sannan abu na biyar shine in sun yi laifi ba sa nadama su ce sun tuba. To duk wanda zaka ga Allah ya jarabce shi a duniya, jaraba sa ba ta fita daga abu biyar ɗin nan. Ko a sa ka yi, in ka yi ka ci jarabawa. Ko a ce ka bari, in ka bari ka ci jarabawa. Ko a baka, in ka gode ka ci jarabawa. Ko a jarabce ka, in ka yi haƙuri ka ci jarabawa. Ko ka yi laifi, in ka yi nadama ka yi istighfari ka ci jarabawa. To amma su waɗannan ɓangarorin guda biyar babu inda Yahudu ba su faɗi ba. Da haka za mu saurari bayani daga malamai, mu ƙara jin waɗannan laifuffuka da Yahudu suka yi da kuma yadda suka nemi a musanya musu da tsiron ƙasa guda biyar, wanda malamai suka ce waɗannan tsiro guda biyar su suke wakiltar duk wani nau'i na abinci a duniya, sawa'un idamu ne, wato kayan miya ne, ko kuwa kayan ita miya gaba ɗaya kawai ita taste ne. Duk abin da zai ƙara abinci taste shi ake kira miya. Sawa'un yaji ne, ƙuli-ƙuli ne da mai, ko kuwa miya ce wacce aka sa mata mai da daddawa da wake da nama, duka suna ƙara miya zaƙi da domin in an tashi cin hatsi in an haɗa da ita a samu sauƙi. To shi yasa a nan jinsosin nan da suka faɗa guda biyar nau'ukan abinci, kusan kayayyakin abinci na duniya ba sa fita daga nan. To za mu ji bayani daga malamai kafin mu ɗora. Malam.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, kamar yadda malamai suka yi bayani, wato wannan shafin gaba ɗaya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tattare shi, misali in ka ɗauka wala ta'thaw fil ardi mufsidin, cewa kada ku yaɗa barna a ban ƙasa kuna kuma maimaita wannan barnar. Kuma wannan shine zai ƙara nuna mana cewa halifofi na biyu, saboda halifancin Annabi Adam alaihi salam, to ku Banu Isra'ila halifofinsa ne. To dama kuma abin da mala'iku suka ji tsoro kenan, taj'alu fiha man yufsidu fiha, To sai suka yi barnar.
yasfiku dima.
To wani zai iya tambayar cewa wannan barnar ai Banu Isra'ila ya shafa. To amma tun daga kan wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya, sai da suka sa Annabi Musa har aka mutu a cikin wannan Wato tih ɗin wanda waɗanda suke fassara da ɗimuwa, shekarar ɗimuwa, sun ma kasa gane ta inda za su shiga.
Tihu. 40 Sanatan yatihuna fil
Har Annabi Musa ya mutu. Yasa waɗansu malamai sun fassara wannan alƙaryar da cewa ana nufin Annabi Yusha ne lokacin da zai shiga da su. Waɗansu kuma sun fassara da cewa lokacin da za a shiga Ariha ne da Annabi Musa alaihi salam. To kowanne ka ɗauka za ga cewa dalilin ɓarnar mai ɓarna, waliyin Allah sai ya sha wahala. Annabi Musa ya sha wahala, Annabi Harun ya sha wahala, duk a ciki suka zamanto sun yi wannan abun. Annabi Yusha ibn Nun shi ma ya sha wahala. Saboda haka wannan kamar ishara ce ga mutanen kirki, kar ku ƙyale mutanen banza ya zamanto su za su zamanto ku ce ku ba ruwanmu a cikin waɗannan abubuwan, waɗanda waɗansu ayoyi za su zo su yi mana bayanin sababin cewa ƙyale su ɗin har sai da ya zamanto ya shafi waɗansu waɗanda suka yi shiru. To wannan wala ta'thaw fil ardi mufsidin bayani ne ake mana. Kuma mu duba mu ga yanda Annabi Musa alaihi salam da ya zo sun nemi abin da suke so, ya zamanto barna a ban kasa ba zai ba su zamanto su daidaito ba.
Malamai sun yi mana bayani akan cewa waɗannan Banu Isra'ila wato gida ɗaya ne. Misali 'ya'yan Annabi Yaqub ne. Amma wani ba zai yadda wai wani ya zo ya shiga cikin wannan layin guda 12 ɗin ba. Kowa shi kanki manufa, wato zai kaɗaita da kansa, bai yadda wani ya yi tarayya da shi ba. To kuma wannan ya daga cikin abubuwan da suka ƙara nunawa in sun yi a ɗaiɗaikunsu kamar gaiwa ce, in ba ta samu wanda za ta ci ba to za ta ci kanta. Saboda haka idan ya zamanto sun samu sun kaɗaita, idan kuma ba su samu ba to gaba ɗaya zai shafa. Shi yasa har suka bayyana wannan wato lalacewar zuciyarsu cewa mu fa ya Annabi Musa ka sani ba mu da ƙana'a. Saboda haka dan Allah ya ci gaba da ba mu darba da salwa, mu bai ishe mu, mu wannan mu ba mu da ƙana'a. Kawai ba mu gara mu shiga ƙasƙanci da Ubangiji ya rinka ba mu kawai ba tare da mun sha wahala ba. Saboda haka sun yarda cewa mu mu ƙasƙanta, mu wulaƙanta, saboda wannan ya riga ya zame wato ya shiga cikin ɗabi'arsu. To kuma wannan ɓarna ce a ban ƙasa.
Subhanallah.
Yawanci kuma ɗaya daga cikin abubuwa da ma kai bayaninsa a cikin karatukan baya, alhirs yana daga cikin abin da ya fito daga cikin aljanna. To saboda haka wannan hirs ɗin nasu na abin da wannan abin da duk suke ambata bai kai darɓa ba, tunda ai ba Ubangiji subhanahu wata'ala da zai ba su misali wannan tsuntsun na summan, ai ba ce za a yi musu kawai shikenan ɗanyensa ko abin nan ɗinsa ko ba a dafa ba ko wani abin nan. An sa mar abubuwan da duk wannan abin da za su nema akwai shi a ciki. To amma ba ma so ya Allah, gara mu zamanto wannan abin kamar yadda ka hana Annabi Adam ya ci wannan bishiyar da bai santa ba, to gara mu je mu sha wahala mu zamanto innaka Allah la taju'a fiha, mu je mu sha wahala, mu sha yunwa, mu sha rana, mu yi wahala, mu yi tarayya da mutanen da ba su kai mu ba, ya zamanto mu samu wannan abin. Mun fi son wannan kaskancin akan wannan girmama da za a yi mana. Dalili saboda
Kuma wani yana cewa har yanzu za ka ga cewa Isra'ila a harkar noma a duniya har yanzu su ne lamba ta ɗaya.
su ne ɗaya
Har yanzu a harkar noma.
sosai.
Akwai wani ƙwararren manomi da ya taɓa gaya min cewa sun je Isra'ila akan irin ƙirƙirar iri ɗin nan. Ya je tarar har yanzu dai a duniya in dai harkar waɗannan min baƙali hawa ƙisaya wa fumi hawa adasiya wa basaliya su ne a gaba.
Kuma za ga cewa ai wato wannan kamar ƙungiyar tasu wanda ba sai ma ambace ta ba, sananniya ce ai. A daga nan Najeriya ana ɗiban mutane su tafi duniya, amma ka samu aka wato ka ci sa'a aka ɗauke ka ka tafi wannan wajen, to kai na daban ne a duniya, kamar an buɗe maka ƙofofin arziki. To amma ina Banu Isra'ila yake jin daɗi? Suna cikin wannan ƙasar tasu, Yahuda kawai abin nan Falasɗina sun ishe su, duk kewayensu ba sa ƙaunar su. To saboda haka za a ga cewa sai Ubangiji ya musu mu'amala da suka ci, kamar yadda Annabi Adam ya ci wannan ya tuba, su sai ya zamanto da suka ci aka ce Annabi Adam ehbito, su ma sai aka ce musu ehbito. Wani ba shiga garin da za a yi, kaga ba ce aka yi musu ku shiga garin ba, kamar wa qulna dkhulu hadhihi alqarya, wannan ihbitu aka ce, wani ba ku je ku shiga cikin kaskanci, ku je ku yi ƙasa.
Kuma ku sauka.
Saboda haka wannan ƙasa din idan mutum ya zamanto ya sa wannan hirs din na da aka ce kar mu yi aljanna, zai zamanto ya shiga cikin irin wannan.
Nan ba a ce musu udkhulu Misra ba, sai aka ce ihbitu Misra.
Yawa, ihbitu, wato ba kaskanci, ku je ku shiga.
Ku kaskanta, ku shiga garin a kaskanci.
Manufa Ubangiji ba zai shiga cikin al'amarin, ku je ku wulaƙanta kamar yadda kowa yake wulaƙanta. Ubangiji subhanahu wata'ala, za mu tafi hutun rabin lokaci, bayan nan insha Allah za mu ɗora daga wannan.
إنه القرآن حيث المعجزات.